Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ku yi haƙuri ‘yan uwa, ku nutsu, ku saurare mu. Ƙasanmu cikin haɗari take, kuma ya kamata mu nutsu mu saurara don mu gane haɗarin nan kuma ya
Masoya da kuma 'yan uwa da abokan arziki masu bibiyan da sauraron mu da kallon mu a wannan shafi na mai albarka, barkamu da haka da fatan muka kasance cikin ƙoshin lafiya. To, kamar yadda muka fara sa muku, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na Jamhuriyar Nijar, Malam Abubakar Mara, yana maganar cewa lallai Nijar tana cikin hatsari kuma Nijar tana buƙatar addu'a. To, ku biyo mu cikin bidiyon domin jin shin menene yake faruwa? Shin wani sabon haɗa kai na ta'addanci? Wani maƙarƙashiya aka shirya? A'a, matsalar tattalin arziki ake fuskanta? Wai menene ke faruwa? Da haka ku biyo mu domin ji da gani. Muna ɗauke da cikakken rahoton abin da ke faruwa a Jamhuriyar Nijar, ba ma ita kaɗai ba, har za mu leƙa Burkina Faso da Mali. Sannan kuma idan kuka biyo mu har ila yau, muna ɗauke da wasu rahotannin wanda ba ma waɗannan ba, wanda suke da muhimmanci musamman ga mutanenmu na wato AES da dai yammacin Afirka baki ɗaya. Domin duniya ta riga ta canza kuma abubuwa ƙara canzawa suke. To, ya kamata ce duk inda kake kana bibiyan ire-iren shafukan nan namu domin sanin halin da ake ciki, ba sai abubuwa sun riga sun gama ƙurewa ba har an cin maka, kai kana nan zaune guri ɗaya baka ma san inda duniyar ta dosa ba. Da haka muna muku fatan alkhairi, ku kasance tare a wannan shafi na mai albarka. Kada manta da mana liking, sharing. Bayan mun saurara, sai ku faɗa mana ra'ayinku a comment section. Sannan idan ba ku danna mana subscribe ba, to please ku danna mana wannan subscribe ɗin, shi zai ba da dama matuƙa a koyaushe idan mun ɗora sababbin shirye-shirye ku gani. Mun gode, mu je zuwa.
Farko dai, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ƙasar mu Nijar, kafin mu yi magana haɗarin da ƙasar mu take ciki, kuma su wane ne suke yaƙan mu, kuma a sababin menene yasa ake mana wannan yaƙin, sai mu tambayi kanmu tambaya guda. A cikin tarihin ƙasar mu Nijar gaba ɗaya, kuma musamman ma ƙasashen mu ma na AES, na Mali, Burkina kin da mu Nijar kin. Kun gani a tarihi in kun karanta ko kun taɓa jin labari yanda aka tunkari ƙasarmu da ta'addanci? Kun taɓa ganin kaman yanda aka sa ƙasarmu gaba kamar yadda aka samu a yau a cikin tarihin da yake wucewa? Su wane ne suke yaƙan mu? Menene yasa ta'addancin nan an yi multipliyan shi fiye da lokacin baya a yanzun nan? Menene yasa mutane suke so su yaƙi ƙasarmu, ƙasarmu ta faɗi? Kuma su wane ne ma suke yaƙen ƙasar nan tamu? Mu dukanmu mun san amsan shine a'a. To, cikin haɗari na farko da ƙasarmu da take shine kullum muke maimaita muku ‘yan uwa na cewa mu diba ƙasar Syria, mu diba ƙasar Libya, mu diba ƙasashe irin su Yaman, mu diba ƙasa kamar Somalia wanda fiye da shekara 30 har yanzu sun kasa zaman lafiya. Mu diba Sudan. Wayannan ƙasashe ne wanda suka yi wani lokaci suna zaman lafiya, suna da arzikinsu, amma aka sa su gaba ake so sai sun faɗi. Sai mu dawo ƙasarmu Nijar da ƙasashenmu na AES. Sababin da ya sa kuma Nijar da ƙasashen AES kaman samun ‘yancin kai, kamar arziki. A sababi ne na cewa kam a yanzun nan ƙasashenmu mun tashi mun ce arzikinmu muke so ya zamanto namu ne na kanmu, da Faransa ko daga Turawan. Muka ce ban mu buƙatan yanzu Turawa ko kamfanoni wanda za su zamna a ƙasarmu ba tare da suna amfanan mu ba. Muka ce ba mu yarda da ‘yancin kai da ya huce wanda a takarda ne, ba ‘yancin kai ba ne na kirki. Muka ce ba mu yarda da wani kamfani ko kuma wata kwantara da ake sinyanta wanda bata amfana ƙasashenmu. Muka ce ba mu yarda ba da ma'adaninmu a riƙa kwasar shi yana gyara wasu ƙasashe, ba mu bai gyara ƙasashenmu. Muka ce muna so mu gyara ƙasarmu. Muka kalli ƙasashen Turawa yanda suke cin gaba da yawansu da arzikinmu wanda ya ba su energy, amma sai ku diba ƙasashenmu. Ka kalli Burkina, ka kalli Mali, ka kalli ƙasashen kaman ƙauyuka, ka kalli capital kinmu Niamey, ina ma kuma ga sauran garuruwa, wuri ne kaman ƙauyuka a bushe, babu wani ci gaba, ba hanya, ba karatu, ba likita, babu wani gini wanda zai burge ka. Muka ce to mu ma yanzu lokaci ne da yayi muna so mu gyara ƙasashenmu da arzikinmu kuma mu da kanmu. To, shi kuma ‘yancin kai ba zai taɓa yiwuwa ba cikin sanyi. Ƙasashen nan da suka ci gaba a yau, ko ita kanta Faransa, ko China, ko Rasha, ko Amurka. Kuma ku ɗauki babban misali yau ƙasar Iran. Wa'innan ƙasashe ne wanda suka tashi da ƙarfin yaƙi da ƙarfin bindiga, Suka ƙwato ma kansu 'yancin kai, gashi nan har yau Iran tana yi. Duk ƙasan da aka bata 'yancin kai cikin sauƙi, cikin sinye a takarda, a ce kawai an baku 'yancin kai, mu tabbatar da cewa wannan ƙarya ne. Kuma tabbacin gaskiya shine gashi nan ƙasashenmu duka 1960 da aka bamu 'yancin kai ƙarya ne, ba 'yancin kai bane na kirki. Shugabanni ake zaɓa mana, ko mun je mun yi zaɓe, zaɓa mana ake wasu shugabanni daban su zo. Ku diba ƙasashen Larabawa, Gulf. Yau Iran sai wadda ta ga dama Iran take bugawa, ko kuma sai wadda ta ga dama Iran take yi marahama. Wa'innan ƙasashen su Dubai, su Kuwait, su Qatar, su Oman, mun yi tsammanin ƙasa ne wanda suna da zaman lafiya, kuma cewa suna da 'yancin kai, suna da ci gaba, suna da kariyar Turawa. Amma mun gani duk da cewa manyan-manyan wuraren zaman sojawan Amurka a cikin wayannan ƙasashen, Amurka ta kasa kare su daga bama-baman Iran a sababin na cewa ba su da 'yancin kai na kansu, dogaro suka yi. To su wane ne suke yaƙan mu a wannan tafiya? Masu yaƙan mu, banda ita Faransa da Turawan da muka amshe musu arziki, wanda suka yi haɗarin su ne 'yan cikinmu, 'yan uwanmu, wanda 'yan Nijar ne ko 'yan Burkina ko 'yan Mali ne ko wasu 'yan Afirka wanda sun san gidanmu ciki da waje, sun amfana da ƙasan. Amma yanzu da amfanin da suka samu da cewa ba su ne suke mulki ba, sai suka sha takobin na cewa sai sun ga ƙasar nan ta faɗi. Abun mamaki ne a ce wanda suka amfana da ƙasan yau su ne suke yaƙata, su ne suka haɗa baki da Turawan da ba su son mu, Turawan da mu taɓa haɗa komi da su ba, ko na jini, ko na al'adu, ko na addini, ko ma na amfana. Amma kuma wasu 'yan cikinmu lalatattu, gurɓatattu, dan son rai, dan son zuciya, dan ƙiyayya da ƙasa, wanda su ƙasa ma ta ƙone bata dame su ba, sai suka je suka haɗa baki da Turawa suke yaƙan mu. Kuma wannan abu ne mai matuƙar haɗari, tunda da ɗan cikin gida ake cin yaƙi, kuma yanzu 'yan gidan ne suka je yanzu suna haɗa baki da maƙiyanmu. Cikin haɗarin kenan da muke, kuma da ya kamata mu san su kuma mu gane, kuma kun san su, ba sai mun gaya muku su ba. A cikin tarihin ƙasashen America Latin, akwai wani shugaba shi ma da ya tashi da irin wannan tunanin namu na ƙasashen AES na cewa arzikin shi yake so ya yi ma ƙasan shi amfani. Venezuela, kamar yadda kuka sani, shekara da shekaru suka bi bayan Venezuela ake ƙuntata ma 'yan ƙasa, 'yan ƙwaya, 'yan mujirmanci, 'yan kidnapping, babu abun da aka bari. Har daga baya sai muka gani sai da Amurka ta samu wasu suka ci amanan shi wannan Maduro, yanzu gashi na an ɗauke shi. Venezuela girgizan ƙasa aka yi 'yan watannin da suka wuce, suna buƙatan kuɗi, kuɗinsu na petrol in an saida Amurka yake zuwa, kuɗinsu na zinariya suna da ton fiye da 36 aka ce a bankin Ingila kaɗai, abin da ya huce dala biliyan 5, an ƙi a basu, an basu suna nan suna wahala, fiye da mutum 2,000 ya mutu, sun kasa su kama musu. Wancan shi kuma ƙasan wanda shugaban ƙasan ya so ya sama ma ƙasan shi 'yancin kai, sai Turawa suka yi wata strategy ɗaya a ƙuntatawa. Ba su yaƙe shi ba, ba su aiko mishi 'yan ta'adda ba, amma sai a ƙuntata ma 'yan ƙasa ta economy, babu kasuwancin da yake tafiya daidai. Kullum wahala kuke a cikin tafiyan ku, an hana ku ku yi mu'amala da ƙasashe ba dan bukwa so ba. A'a, kullum an ɗaɗɗarme ku. Yau in kun diba ƙasashen mu na AES, ƙasashen da muke mu'amala da su a gaskiyance Rasha, China, Turkiya, sai wasu sauran ƙasashe na kusan mu, amma su Turawan suna aiki da kowane wuri, ko Majalisar Ɗinkin Duniya, ko wasu kotuttuka a ƙasar Majalisar Duniya, ko ƙasashe na kusan mu, da a ƙuntata mana sababin wannan ta'adan da ake yi mana gaba ɗaya. Ana so ne sai mun kai wani lokaci, wani lokaci wanda zan mu kama kanmu mu ce kai, ashe gwamma 'yan demokarasiya da sojawan mu nan, da an ƙuntata mana, an nuna mana cewa komi ba zai tafi ba idan ba demokarasiyan muka je ba. Shine abun da ake yi ma sauran ƙasashe, shine abun da a tarihi aka yi ma ƙasashe. Amma ƙasashen da suka yi jimuri suka tsaya wannan daurin mu, mu 'yan ƙasa. To anan shine ya kamata 'yan uwa mu lura mu gane ga haɗarin da ƙasarmu da take ciki. Kenan namu ne 'yan ƙasa mu san da cewa wahalan nan sai mun ci gaba da yin ta, kuma samun 'yancin kai ba zai samu ba a shekara 3, ba zai samu a shekara 5 ba, ba zai samu a shekara 10 ba. Sai mun tashi da kanmu mun kama, dan bayan shekara 15, 20, ko bayan ranmu ne, ya zamanto cewa yau gwagwarmayan da muke da kayan bindigan, ko ta social media, ko ta bada labarin, ko kuma ƙoƙarin da muke a cikin ƙasa, gwagwarmaya ce wanda ɗiyanmu da jikokinmu za su gode mana, kamar yadda manyan ƙasashe mun gani na cewa yau duka wahalan da suka yi.
Ƙasar Algeria a kusan mu, wanda mu duka mun yarda da cewa ƙasa ce ta ci gaba. Taken da suke ma ƙasansu suna kiranta ƙasan miliyon shahid, miliyon wanda suka ba da ransu a yaƙi da suka yi na samu 'yancin kansu su da Faransa. Kenan mu tashi mu kama don mu kare wannan haɗarin da ƙasarmu da take ciki, mu nisanci kuma yaɗa labari daga wa'innan gurɓatattun maƙiyan ƙasar namu. Allah ya kawo mana tsaro, Allah ya sa mu duka mu tashi mu waye don mu kama mu gyara ƙasarmu, Allah ya kama mana. Assalamu alaikum warahmatullah. Yawa da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku labarun ƙasashen yau, musamman ma babban taron CEDEAO da suka yi ranar 19 nan jiya kenan a Sierra Leone, da kuma suka zaɓi sabon shugaba da sauran labarun ƙasa. Dai sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Cikin hare-hare da 'yan ta'adda suke kaiwa a wannan karan mun samu rasuwan sojawanmu a hare-hare da suka kai ranar Juma'a da ta wuce tsakanin Bankilare da Tera, inda 'yan ta'adda suka kai ma sojawanmu hari. Sojawanmu guda 16 suka rasu, guda 23 wanda suka jimu, a cikinsu akwai guda tara wanda sun yi muguwan jimuwa. Daga wajejen 'yan ta'adda, sojawanmu sun kashe 'yan ta'adda guda 15, sun kama wasu motunansu da sauransu. A harin nan sai mu kai ta'aziyarmu ga mu duka 'yan Nijar da farko, sannan kuma ga duka uwaye da 'yan uwa wanda suka rasa rayuwar sojawansu, wanda suka jimu, muna musu fatan insha Allah su tashi su warke lafiya. Kuma bayani dai daga hukuma ya na cewa tun da aka yi harin nan sojawa suka tashi suka bibi wa'annan 'yan ta'addan da su cimma me suke. Abu ne wanda ya faru a frontier mahaɗa guda uku nan, wanda kullum nan ne daman ake damun mu tsakanin Burkina, Mali da Niger. Wannan frontier wanda ta yi kusa da Burkina Faso, nan ne wannan abu ya faru. To muke fatan insha Allah Allah kiyaye gaba, Allah ya ji kan wanda suka rasu, kuma jinin su wanda suka rasu nan insha Allah ba zai zube banza ba, sun yi shahada dan kasan su, kuma da fatan za a ci fansan abin da ya faru musu nan insha Allah. Mu ci gaba uwa da yin sojawan mu addu'a, mu ci gaba da ba su haɗin kai dan tsaro ya zo da gaske a cikin ƙasar mu Niger, ko mu ci gaba da tona ma duka wasu 'yan ta'adda asiri. Allah ya ƙara kawo tsaro a cikin ƙasar mu Niger. Allah ya ƙara ba kuma sojawan mu ko na Niger ko na AES nasara akan duka 'yan ta'adda maƙiyan ƙasashen mu. Idan mun dawo cikin gida kuma, mun gani ministan harkokin waje Bakari Yaou Sangare ya tafi ƙasa Amman, har ya tafi da tawaga musamman ma ta manyan ma'aikata daga ministrorin petrol da commerce da ministrorin ma'adani da kuma élevage. Ministar Bakari Yaou Sangare ya zauna da ministan harkokin waje ƙasan Oman, sannan kuma sun yi taro da manyan wani babban ofishi na harkan kasuwanci na ƙasar Oman, kuma da sauran ma ma'aikata na bunƙasa arziki. Sun tattauna ne musamman ma yadda za a yi a bunƙasa arziki tsakanin Niger da ƙasar Oman, musamman ma a fannin noma, a fannin kiwo, a fannin ma'adani duka kala-kalan shi daban, sannan kuma a fannin petrol da sauran abubuwa daban kuma na ƙara ƙarfin alaƙa na kasuwanci. Wannan ita ce ziyara ta farko a bayani da suka rubuta na Ministan ta Afirka Niger, suka ce ziyara ce ta farko a duka tarihin alaƙarmu da ƙasar Oman, minister ya tafi wannan ƙasan. Ta ne za a ce ƙasar mu kullum ga ƙasashe wanda muna iya amfana, amma kawai sai dai mu riƙa ganin ministocinmu da shugabanninmu suna zuwa ƙasashe wanda baka huce ka ƙirga a hannun yatsotsinka ba. Shi yasa kullum muke wahalan cooperation. Da fatan wannan ziyara ta Bakari Yaou Sangare ta kawo ma Nijar amfani a cikin duka fannin da suka maganta. Sai zancen siminti, kamar yadda muka gani ministan petrol da ministan kasuwanci sun zamna da masu station na essence, musamman ma wanda suke cikin Niamey, kuma sun maganta dan yadda za a yi a cimma matsalar rashin gazuwal a cikin Niamey, kuma da ma matsalar essence a cikin duka faɗin Nijar. Sai muka gani minista na kasuwanci ya zamna da 'yan kasuwa wanda suke ɗauko siminti daga ma'izin kin daga wurin ake yin shi, kuma da sauran wasu 'yan kasuwa wanda suke rarraba shi, don ya tabbatar musu da farashin da hukuma ta tsaida, don ya ƙara tunatar musu kuma da cewa dokan da hukuma ta tsaida na cewa duka masu ɓoye siminti ko masu saida siminti fiye da farashin da hukuma ta sa, idan an amshe musu wannan abun za a je ne ba zai dawo ba. Sannan kuma har akwai tara wanda tana iya ci mutum har zuwa kusan miliyan 100, sannan har akwai rufewa ma wanda za a yi ma wanda suka taka wannan dokan. A cikin bayanin ministan na kasuwanci Abdullahi Saidu ya ce farashin da hukuma ta sa ba wai a banza ba ne aka sa shi, a'a, sun yi lissahi ɗaukan siminti Daga izin har zuwa wurare daban-daban inda za a kai shi. Shi yasa ko gani farashin siminti ai daban-daban ne a Zandar, Maraɗi, Niamey, Difa da sauransu. Suka ce dan sun san da cewa farashin shi daga ezin da ɗauko shi, transport kin shi har wurin da za a kai shi na ƙarshe nawa ne yake, kuma abun da kuma cikin farashin da suka sa shi ɗan kasuwan ko mai sari ko kuma mai badawa wanda suke saidawa a cikin gari duka za su samu wani abu. Kenan ƙarin da za su yi ƙari ne kawai na ƙuntata ma 'yan ƙasa. Har a cikin maganan cewa Nijar ta hana hidda siminti ƙasashen waje da a tabbatar da cewa muna da isasshen siminti a cikin ƙasa wanda zai ishe mu cikin gine-gine ko na 'yan ƙasa ko kuma gine-gine wanda hukuma take yi. Na sai Abdullahi Saidu, ministan commerce, gaskiya sai dai mu ci gaba da jinjina mishi na cewa yana cikin ministorin wanda suke tashi tsaye suna ƙoƙari su yi aikin su, ba su zama wai a biro a kawo musu labari, su da kansu suke zuwa su gani da idonsu. Idan matsala ta faru suna kirawo wanda matsalan ta shafa a zanzamna a yi maganin abun, kuma yana ɗaukan doka kaman responsible, doka wanda za ta iya kawo gyara a cikin matsalolin da za akwai. Sai mu yi fatan sauran ministori su ma su ci gaba da koyi da Abdullahi Saidu, ko kuma in mun diba ministar mu ta fonction publique, ko in mun diba ministar mu ta artisanat, ko in mun diba ministar mu ta energy, defense da tsaro, ba sai mu yi magana ba. Ƙoƙari da suke, muke fatan kullum ministrorin mu a tashi a yi aiki da gaske don mu kama mu gyara ƙasar mu insha Allah. Daga sai da yawo sun yi zama a babban birnin CEDEAO, Freetown. Sun zamna ne musamman ma yanzu don su tantamna abubuwa da yawa da suka shafi a siyasance ko kasuwanci ko tsaro tsakanin CEDEAO kuma da tsakanin su da ƙasashen AES. Har daga jiya nan ranar 17 ga wannan wata na Juye sai zamanto cewa Basiru Diomaye Faye, shugaban ƙasar Senegal, shine yanzu shugaban CEDEAO. Senegal shine yanzu shugaban CEDEAO na tsawon shekara guda. Sannan kuma shugaban commission, idan kun tuna kwanakin baya, in ku kalli bidiyon da muka yi magana na bambancin shugaban Union ko CEDEAO ko Union African kuma da bambancin shugaban commission. Shugaban commission shine yake tafiya da duka harkokin ƙungiya, shi kuma shugaban kungiyan shine yake tafiya kaman hoton kungiyan wanda in ana wani babban taro shi yake shugabantar ta, ko in kungiyan ana bukatan ta ta je wani babban taro a waje shine yake magana da sunanta. Kenan Diomaye Faye, shugaban Senegal, shine ya zamanto shugaban CEDEAO na tsawon shekara guda. Sannan kuma wani tsohon ministan kinsu na tsaro wanda general ne ana kiran shi amma Biram Diop shine shugaban commission kin yanzu CEDEAO, zai yi shi ma shekara 4 yana jagorancin da commission kin CEDEAO. Muke fatan mu gani gyaran alaka ko a cikin CEDEAO kin tsakanin su ko kuma tsakanin CEDEAO da ƙasashen mu na AES don amfanin ƙasashen mu insha Allah.
Idan muka koma cikin jaridu na Nijar, za mu rawaito muku rahotanni daban-daban wanda suka shafi ci gaban Nijar, halin da ake ciki yanzu da ma wasu abubuwa da za ku so ku sani. Bari mu fara da jaridar Zindar inda ta rawaito mana cewa gero ya fara fitar da kai, ya nuna kyakkyawan ci gaba a wasu yankuna wato na Magarya da ke jihar Nijar. Amfanin gonannaki gero da aka shuka a wasu yankunan ƙaramar hukumar Magarya, musamman a ƙauyen wato Ɗan Dake, na ci gaba da bunƙasa cikin yanayi mai kyau. Wato wannan shine hotuna da aka shafin suka wato shafin Nijar Damagaram suka wallafa, sun nuna yadda wato gonakin gero suke samun ci gaba mai kyau, lamarin da ya ƙara ƙarfafa fatan manoma na samun albarkan abinci a wannan kakar noma. A wasu sassa na yankin Tanout kuma, manoma sun fara gudanar da ayyukan noma ne a ranar 19 ga watan Yuli shekara ta 2026, yayin da wasu ke ci gaba da jiran saukar ruwan sama domin fara Shuka domin samar da abinci da bunƙasa harkar noma a yankin jihar Zinder. Har ila yau za mu ga cewa inji Governorate de Dosso, an gudanar da addu'a ta musamman a babban masallacin Dosso domin neman zaman lafiya a Nijar. A yau ɗin nan Juma'a 24 ga watan Yuli shekara ta 2026 aka gudanar da wata babbar addu'a ta musamman a babban masallacin Dosso domin roƙon Allah ya ƙara tabbatar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar. Gwamnan jihar Dosso, Kanal Mejo Bana Alhassan, ya halarci addu'ar wanda ta haɗa da sallar ƙunut tare da halartar jami'an gwamnati, shugabannin tsaro, sarakunan gargajiya, malamai da dubban jama'a. A yayin taron, gwamnan ya buƙaci al'umma su ƙara haɗin kai da kishin ƙasa domin tunkarar ƙalubalen tsaro. Ya kuma yaba wa malamai da masu addu'a bisa irin rawar da suke takawa wajen roƙon Allah ya kare ƙasar. A madadin Sarkin Dosso, an jaddada muhimmancin ci gaba da addu'o'i domin kiyaye ƙasa daga dukkan barazana. Addu'ar ta kasance wata dama ta haɗuwa da neman zaman lafiya, haɗin kai da kariyar al'ummar Nijar. Kamar yadda muke gani a cikin hoto, wannan shine yanayin yadda aka yi wannan taro na addu'a. Har ila ba mu matsa daga cikin wannan jarida ba, za mu ga cewa Governorate de Dosso ta rawaito cewa an ƙaddamar da kashi na biyu na aikin magudanan ruwa a birnin Dosso. A ranar Alhamis dai, wato 23 ga watan Yuli ne shekara ta 2026, gwamnan jihar Dosso, Kanal Mejo Bana Alhassan, ya ƙaddamar da kashi na biyu na aikin gina magudanan ruwa a birnin Dosso, wanda ake aiwatarwa a ƙarƙashin shirin Deborem Gallery mai samun tallafin gwamnatin Nijar da Bankin Duniya. A yayin bikin ƙaddamarwar, gwamnan ya bayyana cewa aikin wani muhimmin mataki ne na ƙarfafa kariyar birni daga ambaliyar ruwa da kuma inganta rayuwar al'umma. Ya kuma buƙaci mazauna yankunan da aikin zai shafa su ba da haɗin kai domin a gudanar da aikin cikin nasara. A cewar jami'an aikin, za a gina jimillar kilomita wato 4,709 wato na magudanan ruwa waɗanda za su taimaka wajen sauƙaƙe kwararar ruwan sama, kare gidaje da hanyoyi da kuma rage barazanar ambaliya a birnin. Mai kula da shirin PDOREM a yankin Adarkas Umaru ya ce shirin yana da ƙarfin kuɗi na biliyan 140 na sefa kuma yana mayar da hankali kan rage haɗarin ambaliya, wato kan haɗarin ambaliya, inganta ababen more rayuwa da ƙarfafa juriyar al'umma. Kamar yadda kuke gani a cikin hoto, Shi ma shugaban gwamnatin gudanar da birnin na Dosso, Ibrahim Musa, ya bayyana cewa aikin zai taimaka wajen tsaftace muhalli, rage yaɗuwar cututtuka, inganta zirga-zirga da kuma samar da ayyukan yi ga matasa. Bayan ƙaddamar da aikin, gwamnan da tawagarsa sun ziyarci wuraren da za a gudanar da aikin tare da jaddada aniyar gwamnati na tabbatar da an kammala shi cikin inganci wato da kan lokaci. Da wannan rahoto muke gani za mu tsaya a nan, sai mun haɗu da ku a rahoto na gaba. Muna muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah. Kada a manta dai mana sharing. Mun gode.